نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Na'am, yau 5 ga watan Ramadana, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan biyu miladiya 2026. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara, a cikin aya ta 83, wadda Allah ta'ala yake cewa: iz akhazna misaqa bani Isra'ila. Ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawarin Banu Isra'ila, la ta'buduna illa Allah, cewa ba za ku bauta kowa ba sai Allah, wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma ku kyautata musu, wa zil qurba, dangi su ma a kyautata musu, wal yatama, marayu a kyautata musu, wal masakin, sannan miskinai talakawa su ma a kyautata musu. Sai ce wa qulu lin nasi husna, ku faɗi kyakkyawan zance ga mutane, wa aqimus salata, sannan ku tsayi da sallah, wa atau zakata, ku ba da zakka, summa tawallaytum, sannan ku juya baya, illa qalilan minkum, sai an kaɗan daga cikin ku, wa antum muridun, alhalin kuna masu kauda ke da bijirewa. Wanda yake mun shiga cikin alƙawari na biyu, shine yi wa iyaye biyayya. A jiya mun yi bayanin cewa yi wa iyaye biyayya ko kuma kyautata wa iyaye ya ƙunshi kyautata musu ta hanyar magana, ya ƙunshi kyautata musu ta fuskan aiki da dukiya da ganin darajarsu. Muka maganan al'imamu Qurtubi rahimahullahu ta'ala, ya ce Allah ta'ala ya gwama haƙƙin shi da haƙƙin iyaye a cikin aya guda, shine tauhidi, saboda dalilin tasowar mutum na farko daga wajen Allah ne. Allah ne ya rene ka a cikin mahaifiyarka tun kana ɗigon mani har zuwa halittunka suka bayyana tsawon wata 9. Lokacin da aka haifi kuma shine tasowanka na biyu, sai ya koma wajen iyayenka ta fuskan yi maka tarbiyya. To ta wannan wajahi ne Allah ta'ala ya gwama haƙƙin shi da haƙƙin iyayen don a nuna maka daraja da martaba da kima ta iyaye guda biyu. Sannan muke kawo ayin Alƙur'ani mai girma da dama waɗanda suka mana nuni a kan kyautata wa iyaye. Ba wannan ayin bace kawai, akwai ayi da dama da suka nuni akan haka ɗin.
Kuma a duk ayoyin Allah ta'ala yana gwama haƙƙin shi da haƙƙin iyaye, don a nuna maka cewa bayan haƙƙin Allah babu wani mahaluki da yake da haƙƙi a kanka sama da haƙƙin iyayenka. Sannan kuma ya kawo sashen hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, su ma da suka yi nuni akan girmama iyaye da girman haƙƙinsu da kuma kyautata musu. Sannan ya kawo asarai na wasu daga cikin magabatanmu yanda suke aiki da wannan ayan ta fuskan kyautata wa iyayen nasu da yi musu da'a da musu biyayya da kimanta su. Duka mun ji wannan ajiya aiko? To insha Allah za mu dora ƙarƙashin dai wannan gaba, wannan alƙawari na biyu, wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu. To yana daga cikin surori na kyautata wa ainihin iyaye, na farko aka ce birruhuma, yi musu nagarta. In an ce albirru a nan, wasu suna ganin yana sama da an yi al'isa, don isa na ana wajen ya ɗauki duk wani abin da za ka yi ya daɗaɗa musu kai ba tare da sun umarce ka ba. Shi kuma albirru a nan ya ƙunshi al'isanu ɗin da kuma ƙari, shine in sun umarce ka ka bi, in sun hane ka ka hannu iyaye. To wannan yana daga cikin wannan bin umarninsu. Sai ce wal aqafu alaihima, da tausasa musu ta fuskan magana, ta fuskan zance, wanda yake jiya mun ji ɗaya daga cikin magabata, mahaifiyar shi ta kira shi, sai ɗaga murya, muryar shi ta yi sama akan muryar mahaifiyar shi, sai yanta bayi guda biyu. Yana ganin wannan laifi ne. A wannan gaya ne ta fuskan tausasa musu ta fuskan magana. Wannan zuwa inda ra'ayihima, sannan maka sauka zuwa ga ra'ayinsu. In ka kawo wata shawara, kana da wata manufa, kana da wani abu naka, sai suka zo da nasu, nasu kuma bai saba shari'a ba, to ka ajiye naka, ka ɗauki nasu. In kuma kana ganin naka ya fi nasu, sai ka lallashe su, ka bi ta hanya ta hikima don su gamsu su baka dama ka aikata naka. Yana daga cikin wannan shi wani nuzul inda ra'ayihima, shi ne sauka a cikin ra'ayinsu, ka ajiye naka, ka ɗauki nasu. Shi ma na cikin fuskan kyautatawa wanda ke in kai za su ji daɗi a cikin zuciyarsu. Sannan kuma abu na gaba daga cikin dai kyautatawa iyaye ɗin shine da'awatuhuma, kiransu ila Allah, zuwa ga Allah. Ko dai su zanto ba musulmai ba, ka yi ƙoƙarin kiransu zuwa ga addinin Allah su zanto musulmai ɗin. Ko dai su zanto musulmai ɗin ne amma kuma suna aikata wasu kurakurai, ka kira su su hannu daga aikata wannan kurakuran, saɓon Allah ne, bid'a ne, ko abin da ya kama da wannan, duk su bar shi. Kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya aikata irin haka ga ainihin mahaifinsa, inda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake cewa: ya abati lima ta'budu ma la yasma wa la yubsir wa la yughni anka shay'a. Ya baba, dan me yasa kake bautar abin da ke baya ji, baya gani, sannan ba zai kare ka ba, ba zai wadatar da ka akan kowane abu da kake, la yughni anka shay'a, ba abin da zai maka a duniyar nan, ba abin da zai maka, ballantana kuma lahira. Ku jiba lafazin da ya bi, ya abaci lima ta'bud, ya baba, kalma ce ta tausasawa da girmamawa da mutuntawa. An banci wannan ko? Lima ta'bud ma la yasma, abin da yake baya ji, wala yusir, baya gani, wala yughni anka shay'a, ba abin da zai iya maka. Wannan ma yana daga cikin haƙƙin iyayenka a kansu, shine kyautata musu, yana daga cikin ihsani. Kaga sunna mushi abin da baya ji, Baya gani, ba abin da zai maka ya yawa ba bisa zaka bauta mishi. Dan gunki suke bauta, ai an san tarihi ai ko? Gunki ne za a je a sassako itace, a sassaƙa shi, a zuwa ajiye shi, baya ji, baya gani, ba abin da inda ka ajiye shi ne za a zo da shi ko shekaru nawa ne. Yana jawo hankalin shi da abin da hankali zai iya kamawa, da abin da shi ma yake iya gani. Kaga wannan yana mana nuni akan cewa iyayen su mana tarbiyya, kuma su ma suna da haƙƙi akan in mun ga sun saba wani abin da bai kamata ba, mu jawo hankalinsu ta hanyar ladabi da girmamawa da mutuntawa da magana mai taushi. Suna da haƙƙi akan mu akan wannan. Yana ɗaya daga cikin abin da ake shi ma ihsani akan wannan abu. Sai Annabi Ibrahim ya ƙara cewa ma'aikinsa, ya abati inni qad ja'ani min al-ilm ma lam ya'tik fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Yace ya abati, ya babana, inni qad ja'ani min al-ilm, wani ilmi ya zo min, ma lam ya'tik, bai zo maka ba ya babana, fattabi'ni, baba ka bi ni, ka saurare ni, ahdika siratan sawiyya, zan shiryatar da kai zuwa ga hanya miƙaƙƙiya. Nan kuma yana nuna mana akan cewa kai ka haifi yaro, kai kake mai tarbiyya, amma baiwa Allah yake ba yara, zai iya ba shi baiwa sama da kai, kai ka haife shi. Yanda ka san muna iya sallamawa yaranmu, mun amince, mun yadda in sun fi mu arziki ne da sun fi mu arziki. Ga yaron ya taso ya samu kuɗi miliyan gaske, kai magana talaka, ya gina maka gida, ya sai maka moto, ya kai ka Makka, ya kai ka umara, ko ina duka kai hajji, ya sai maka kaya, ya kawo maka abinci, duk zo aji maka, ya fi ka arziki. Duk yadda da wannan aiko to don me yasa ba za mu yadda ba kuma ƴaƴanmu za su iya fin mu ilimi na addini ba? Za su fi mu. Har ilimin addini ɗanka zai iya finka. Har ilimin addinin ka taso shekarar ka 60 ka haifi yaranka, yana shekaru 20 zai san wani abu na addini wanda kai a wannan shekarar baka san shi ba. Shine annabi ke gaya mahaifin shi, inni qad ja'ani min al-ilm ma lam ya'tik, wani ilimi ya zo nan wanda kai bai zo maka ba ya baba, wanda kuma bai daga cikin rashin kunya ko rashin ladabi. Amma ina da wani ilimin da kai baka san shi ba, kamar yadda ke ina da arzikin da baka da shi, wanda ba ayyana a cikin shi. Za su yi fattabi'ini, baba ka saurare, ba ni dama mu tattauna da kai. An bayyana, ba ni dama mu tattauna da kai ta hanyar ladabi da murya mai sauƙi. Ahadika siratan sawiya, zan shiryatar da kai zuwa ga hanya mai kakkiya. To duk wannan yana daga cikin al-ihsan, wa bil walidayni ihsan, duk yana cikin wannan. Sai kuma ya ƙara cewa ya abaci la ta'budu shaytana inna shaytana kana lirrahmani asiya. Yace ya baba, kada ka bauta wa shaytan, lallai shaytan kana asiyan lirrahman, mai saɓon Allah ne, mai saɓa wa Allah mai rahama ne shi. Duk abin da shaytan zai ce kai, wallahi zai nuna maka abin da saɓon Allah ne. Don ya saba Allah shi dama ɗabi'a shi an riga an san shi da wannan ɗabi'a ne. Kaga nan bautar shi ɗan ɗin nan kashi biyu, ni bayani a baya ko? Ibadatu shi ɗan kashi biyu ne. Akwai ibadatu shaitan wanda take alkamila, cikakkiya, shine shirka da kafirci. Akwai kuma ibadatu shaitan mu'aqqata, shine saban Allah. Duk wanda yake saban Allah sai saban Allah yake. Akwai lokacin da zai kai tuba ya ce ya bari, ko kuma a lokacin da yake saba bautar shi din yake, in ya daina ya daina kenan. Mutumin da yake mun kawo hadisi a baya ko, la yazni zani hina yazni huwa mu'min, mazinaci ba zai zina ba lokacin da yake zina yana mu'mini, a lokacin na bautar shi ne, yana gama zinan yayin bautar shi kaga bauta ce mu'akkata. To shi mahaifin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam bautar shi ɗin ke kamila, Dan shirka yake. An bayyana wannan ko? Haka ya gaya mishi, ya kira shi zuwa ga waɗannan abubuwa duka ake. Ya ƙara ce mishi, ya abaci inni akhafu an yamassaka azabu min ar-rahman wa takuna lish-shaytan waliya. Yace ya baba, inni akhafu, lalle ne ina jin tsoro an yamassaka azabun, wata azaba ta shafe ki, min ar-rahman, daga wajen Allah, sai ka zanto majibinci, masoyi, makusanci ga annishi ko tarayya da shi. Dama abin da yake buƙata kenan. In dai ka mutu akan wannan hali baba, to lalle ka jibinci shi ɗan kenan, kun zanto ƙawaye, kun zanto abokanai da shi ɗan, sannan inda ya shiga kamar za ka shiga. Haka dai Annabi Ibrahim yake cewa mahaifin shi wa'azi, da ya ƙarshe baban sai ya tanka mishi: aragibun anta an ahliyati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannak fahjurni maliya. Yanzu kana kyamar abin da nake bautawa ne ya kai Ibrahim? Wallahi in baka daina ba zan jefe ka, da ka fahjurni maliya, bar min gidana, kore shi. Amma duk da hakan nan, don kyautatawa ɗa zuwa ga an iyayen shi, ya gaya magana mai zafi, amma bai mai damu da wannan martanin ba. Yace salamu alaikum, sa'astaghfiruka rabbi innahu kana bi hafiya. Allah ya ce zuciyarka ya baba, kai haƙuri baba, zan roƙa da gafara wajen Ubangiji na. Roƙa mishi Allah ya shirtar da kai a nan duniya, in kuma ka mutu roƙa maka gafara, Allah ya sassauta maka azaba, kuma Allah ya fi maka duka. Kafin hana roƙon gafara ga mutumin da yake na mushriki ko? To duka wannan yana da ihsan zuwa ga iyaye. Kar ka ga iyayenka suna saban Allah kuma ka ƙyale su, ba kyauta musu. Yanda kai in kai wasu maka faɗa ba daidai ba ne, su ma in sun bi ta hanyar ladabi da hikima da tausa murya ka gaya musu, shine ka kyauta musu. Yanda suke buƙata ka shirya, kai ma ka ba su masu shirya. Ko dai zamto suna shirka, ko suna saban Allah, ko suna aikata abin da ke ba daidai ba ne shi. Duk wanda ka jawo hankalinsu cewa wani abin ba daidai ba ne, cikin ladabi, cikin biyayya, magana mai taushi, yana daga cikin kyauta musu. Duk wannan Allah ta'ala ya umarci banu Isra'ila da su wa iyayensu wannan, kuma Allah din ya umarci mu mu wa iyayenmu wannan. An ban wannan ko? Yana daga cikin ihsan ga iyaye, wa bil walidayni ihsan, ba da ce alwafa'u bi nuzurihi ba. In sun yi alwashi, cika musu alwashinsu. In sun yi alwashi suka rasu ba su cika shi ba, ka cika musu shi. Ya tabbata cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, wani mutum ya zo ga manzo, ko wata mata ta zo ga manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, wani mun ruwa guda biyu, ya Rasulullah, mahaifiyata ta rasu ana binta azumi na alwashi, zan iya cika mata wannan alwashin nata? Cin Allah ce eh. Me kike gani da a ce mahaifiyarki ana binta bashi, wani mutum yana binta bashi, ko wata mutum ana binta bashi, kike biya mata bashin nan, bashin in kin biya yayi ko bai ba? Kice yayi. To haka nan ma bashin Allah shi yafi cancanta ki biya mata. Haka nan idan Allah yana bin mahaifinka bashi na wani azumin alwashi da yayi, ko kuma wani alwashi ba ko ba azumi ba, ya rasu bai cika ba, ka cika mishi. Kamar yadda ke in ana bin shi bashi a nan duniya ya rasu bai biya ba, za a biya mishi. To shi ma wancan haka yake. Duka wannan yana daga cikin wabil walidaini ihsana, kyautawa iyaye. An ban wannan ko? Wasarqat anhuma, haka nan ma yin sadaka. Kamar irin wannan lokaci na Ramadana ɗin nan da ake buƙatar yawaita aikin alkhairi, ka yi wa kanka sadaka, sannan kuma su maka mun sadaka. Ila ka so wasu nau'i na alƙur'anai ka kawo masallaci a dinga karantawa, ko dokoki ko tabarmi ana sallah akan su, ladan Allah ya kai wa iyayenka, ka musu sadaka da shi. Shi ma mai kyautatawa ne gare su a lokacin da suka yi wafati.
Lokacin da suke da rai kana kyauta musu ta fuskan dukiyarka, ta fuskan musu magana mai daɗi, ta fuskan ga su dai kala kala da yake musu. In sun rasu kuma ta wannan hanya shi duk yana daga cikin wabil walidaini ihsana. Sannan kuma istighfaru lahum, da roƙa musu gafara, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu kurakuransu. Shi ma ne kyautatawa ne gare su bayan sun riga sun mutu. Sannan in kana da hali kuma wala hajji anhuma, in kana da hali ka musu aikin hajji, ba su bai aikin hajji ba, in ma sun taɓa yi ka musu aikin hajjin nafila ya halatta, ko kuma su umara, sun mutu ba su umara ɗin ba, ko kuma sun taɓa yi ka je duk don ladan sun ƙara yawa, shi ma wannan duk yana daga cikin al'ihsan gare su. An bayyana wannan. Haka nan kuma yana daga cikin kyautata iyaye ilanatul qawli lahum, tausasa musu magana, wa khafdul janah ilayhima, da saukar da fukafukinka gare su in kana wajen su, a gane cewa kana wajen mai daraja, da tawadu, da kankantar da ke, a gane haka. Ai san da in kana wajen babban mutum inda kake da jikinka misali kenan ko da nuna lalle wannan ko yana gaba da kai, to su suka fi cancanta ka musu wannan. Sai suka ce wal tizamin adabi, da lazimtar ladabi wanda ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga iyayen wajen mu'amala tare da su. Wayannan iyayen namu ko musulmai ne ko kafirai ne su, ko kafirai ne iyayen kai kana musulmi, wajibinka wa'annan abubuwa da muka ani ambata ta fuskan tausasa musu magana, kyautata musu ta fuskan dukiya, ta fuskan daraja su da abin da ya kamata. Sai dai magana aikin haji ko umara ko siyan butoci a kan duk wannan ba zai musu amfani da su kafirai ne su. Duk wani aikin alkhairi dan Allah ya ba su lada bayan sun riga sun mutu ba zai amfana da su ba dan ba su kalmar shahada ba. A lokacin da suke gare za ka yi ta addu'a Allah ta'ala sa su shiryu ta amshi musulunci. Shine idan sun rasu kai wa'annan abubuwan da ka ambata musu aikin hajji ko umara, ladan zai amfanar da su. An bayyana wannan? To duk yana cikin wabil walidaini ihsana. Wannan a baya jiya muka ce in aka ce walidaini ya haɗa da al'abu da al'um ko a cikin guda biyu. Sannan kuma a jiya din mun karanta hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, hadisin Muslim, da wani mutum ya tambayi manzo sallallahu alaihi wa sallam, man ahaqqun nas bi husni sahabati, wane ne mafi cancanta mutane zan kyautata abokantaka na da shi? Sai manzo Allah ce ummuk, mahaifiyarka. Sannan mutumin ya ƙara cewa summa man, bayan mahaifiyarka sai wa ya rasulullah? Manzo Allah ce summa ummuk, sannan dai mahaifiyarka. Mutumin ya ƙara cewa summa man, sannan bayan mahaifiyar sannan wa? Yace summa ummuk, mahaifiyarka. Ya faɗa kasu uku. Sannan mutum ya ce summa man, sannan wa ya rasulullah? Sannan sai summa abuka, mahaifinka. To a nan wajen sai ta da tambaya da tattauna tsakanin malamai, shi mufadalatu bainal umm wal ab, fifitawa tsakanin uwa da uba, wa ya fi daraja a cikin su, wa ya fi girman haƙƙi a kanka a matsayinka na yaro, tsakanin mahaifinka da mahaifiyarka. A nan wajen malamai sun kasu kashi uku, wasu sun kasu kashi uku. Wasu na ganin al'ummu tufaddal wa tuqaddamu ala al-ab, za a fifita ta, za a kaddamar da ta akan uba. Wasu na ganin sun yi tarayya, ba wanda ya fi wani. Wasu na ganin akwai tafsiri. An ban wannan ko? Duk za mu ji su. Al-imam Abu Zaid al-Qayrawani rahmatullahi alaihi mai risala a cikin littafin shi al-Jami' fi sunan wal adab wal magazi wat tarikh a shafi na 200. Haka ma Imam al-Qarafi a cikin littafin al-Furuq mujallad na shafi na 143, dukkan su inda Malikawa ne su, sun kawo wannan magana Cewa qala rajulu Malik, wani mutum ya cewa Imam Malik rahmatullahi alaihi, walidi fi biladi Sudan. Tambayar shi yake, yana da Imam Malik, mahaifina yana ƙasa ta Sudan, ma'ana ƙasar baƙaƙen fata. Dan wancan lokacin ce Sudan ƙasar ta baƙaƙen fata, a yanzu ko ta ƙasa ce daban ko. Kataba ilayya, wannan mahaifin nawa ya rubuto min wasiƙa, an aqduma alaihi, in taso in zo wajen shi. Wa ummi tamna'uni, mahaifiyata kuma ta ce kar in ci. Aga manya guda biyu sun ba da umarni ga yaron da suke da haƙƙi a kan shi. Wannan ya ce ka zo, wannan ta ce kakkace. Nawa zai bi? Faƙala, sai Imam Malik rahmatullahi alaihi ya ba da amsa, amsa ta ilimi, amsa ta fiƙihu. Ya ce akwai a baka, ka yi ɗa'a ga ainihin mahaifinka, wala ta'asi ummak, kar ka saba mahaifiyarka. Ya za a wannan abubuwa guda biyu? Ka yi ɗa'a ga mahaifinka amma kuma kar ka saba mahaifiyarka. Ya zai kenan? Me ɗa'a a nan wajen? Ya je baban shi to kuma aka ce kar ya saba mahaifiyar shi, in ya je ba ya saba. Abin da faɗa kenan ne, haka Imam Malik ya ba da. Wannan Imam Lais rahmatullahi alaihi yake cewa shi kuma bi da'atul um, kawai kai ya je zauna yawa mahaifiyar shi da'a. Sai ce li anna laha sulusal bir, tana da kaso uku daga cikin kaso hudun da'a. Man ahaqqun nas bi husni sahabati ya Rasulullah? Yace ummuka summa ummuka summa ummuka, ya ce summa maza ummuka. Zaka Imamu sai ce uwar zai ba kai yaje ya zauna a wajenta, ya ba baban haƙuri. An ban wannan wasu sun kalli wancan magana ta Imam Malik rahmatullahi alaihi, kamar Imam Malik yana cewa ne ya je wajen mahaifin shi, abi abaka wala ta'si ummak, ka yi da'a ga mahaifinka amma kakka saba wa mahaifiyarka. Amma nuni ne akan cewa ya je wajen mahaifin shi, ita kuma mahaifiya din kar ya saba mata, ma'ana ya lallashe ta. Shi kuma a nan Lais ya tafi akan cewa a'a, ya yi da'a ga mahaifiyar shi, ya zauna kai ya je, don ita ce take da haƙƙi uku. Hadisin manzo Allah kuma hadisi ingantacce, sannan aka ambaci mahaifi. To a nan wajen Al-Hafiz Ibn Hajar rahmatullahi alaihi a cikin Fitar Bari, ƙarƙashin wancan hadisi ne na Abu Hurairah, mujallin na 10 shafin 146, yana cewa qaulu Malik wal Lais, maganar Imam Malik da Lais wannan sun zo ne fi siyaqi khilaf ahli ilmi, akwai saɓani kenan tsakanin ma'abuta ilimi. Aga shi ma ya tafi akan cewa kamar Malik din yana ganin ya da ga mahaifin shi, shi kuma Lais yana ganin ya da'a ga mahaifiyar shi. Sai Imam Al-Hafiz bin Hajar yake cewa wannan magana ta Imam Malik da magana ta Imam Lais sun koro su ne a babi na saɓanin ma'abuta ilimi fi nasibil abi wal ummi wal bir, kaso na mahaifi da mahaifiya wajen nagarta da da'a. Wannan a nan wajen wasu suka ce muqaddamu haqqul ummi ala haqqil ab, za a gabatar da haƙƙin uwa akan haƙƙin uba. Ko always wannan shine zancen Imam Lais wa gairi da bawansa, kawai ya zo na abun shi kada ya sai ya aika mahaifin nashi, na so in zo amma mahaifiyar ta ce a'a, kar in je, in zauna in ci gaba da mata hidima da ɗawainiya da na saba mata. An bin wannan ko? To wannan abin da wannan magana take hukuntawa, ana gabatar da haƙƙin uwa ne akan haƙƙin uba, shine an yakun da ummu salasa amsal mal ab, uwa tana da ninki uku Kwatankwacin abin da uba yake da shi min albir, na nagarta da biyayya akan ɗansu. Shi uku yake da shi, shi tana da uku, shi na da guda ɗaya. An bance wannan ko? Tana da uku, shi kuma da mene? Guda ɗaya. Sai suka ce wa ka'anna dalika, kamar manzon Allah da ya ce summa ummuk, summa ummuk, summa ummuk sau uku ɗin nan, sai ce summa abuka sau ɗaya, kamar nuni ne li su'ubatil hamli, wahala da ita uwa take ɗauke da shi na ciki. Tana ɗaukan cikin nan, ta shiga cikin halin matsala da rauni har ta haifi yaron wata 9. Summa wada, sannan ta haifi yaron, shi ma haihuwa akwai wahala a ciki. Summa raba, sannan mene? Shayarwa. To kalle ma haƙoƙi guda uku kenan. Man a haƙƙun nas bi husni sahabati ya Rasulullah? Sai ce ummuk. Summa man ya Rasulullah? Ya ce summa ummuk. Summa man ya Rasulullah? Summa ummuk. Summa man ya Rasulullah? Ce summa abuka. To wayannan abubuwa guda uku shi yasa manzon Allah ya ce ita ya fi kamata ka kyautata mata ninki uku sama da uba. Wahala na ciki, wahalar haihuwa, wahalar shayarwa. Nawa kenan? Ya rage wancan misali kenan ake. Sai suka ce fa hadha tanfa'u bihi al-um, wa'annan abubuwa guda uku nan uwa ta kaɗai da shi. Wahalar ciki uba bai sani. Wani ma uban mara tausayi, in tana cikin wannan laulayi din ba lallashi ba tausayawa, sai kuntatawa da hantara, musamman in yana da wata mata ma. Akwai su da yawa irin su. Wajen haihuwa ma ba tausayi gare shi, ba ta kulawa, tana cikin irin hali za a rayu ko ba za a rayu ba, kuma sanadiyan kana cikin ta. Sannan shayar da kai, kana tsotsan nononta har tsawon shekara 2 shine gaya. Wani lokaci shekara 1 da rabi, wani lokaci shekara 1 da wata da rabi, shekara da wata 8 kenan. Wajen shan nonon nata, wata ma saboda damuwa sai da dukkan hali kai, wata ma tana da shayarwa din ba ta iya azumi duk saboda kai. To duk wa'annan ukun nan uba bai san komai a cikin su, sai an sami mai tausayi wanda san haƙƙin matar shi akan shi, shi ne zai ɗebe mata kiwa da lallashinta da sai mata duk abin da take buƙata yana da shi zai mata shi. An banta wannan ko? Wa tashqa bihi, sannan kuma tana shiga cikin wahala da damuwa saboda duk wa'annan abubuwa guda uku akan yara. To bacin wa'annan uku ita kaɗai take da shi, uba bai tarayya da a cikin su ba. Summa tusharikul ab fi tarbiya, sai kuma su haɗa hannu da uba a yi tarbiya. Haka na uba yake misali gina ke wannan ma ɗayan da ya rage ɗin ta yi tarayya da shi. Ta ke za tana da uku da rabi ba misali kenan ko akan haka ɗin. Wannan ɗayan da rage tarbiyya ɗin sun yi tarayya. Wani lokaci ma shi uban ma wajen tarayyar tarbiyya ɗin ya ma cire hannun shi. Ta yi sana'a, ta kula da yaron, kuɗin makaranta, duk akwai mata hakan suna cikin wannan ƙangin mata. Ai ba shi kenan idan an ce an fifita uwa akan uba, da ka nan kai uba kaka jawo shi. An bayyana wannan ko? To duk wa'annan abubuwa din bacin wancan hadisi na Abu Hurairah, hadisin Muslim da muka kawo shi, sannan ga aya Alqur'ani mai girma wanda ta nuna akan wannan, inda Allah ta'ala yake cewa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan. Mu wasiya ga ainihin mutum da iyayensa guda biyu, hamalatu ummu, uwar shi ta ɗauki cikinsa, wahnan ala wahn, rauni kan rauni, wa fisalu fi amain, sannan kuma ta yaye shi a cikin shekara 2. Allah ta'ala sai kira shi wahnan ala wahni, rauni akan rauni. Wajen ɗaukar ciki rauni ne, wajen haihuwa ma rauni ne, wajen share ma rauni ne, duk kowane lokaci yaron na sa tana ƙara yin rauni, haka take. To ku duba ana wajen ayan nan, wasainal insan biwalidayhi. Haka a nan sai malamai suka ce Fasawwa bainahuma, Allah ta'ala sai daidaita tsakanin uwa da uba fil wisaya, wajen wannan wasicci ne. Amma wa khassal um, ya keɓance uwa bil umuri thalasa, da abubuwa guda uku, shine alhamd wal wada wal rada, uku ɗin. Amma wajen wasiya Allah ya ce dukka ya musu biyayya, ya musu da'a, sun yi daidai a nan. Ita bata fi shi ba, shi bai fita ba, ko kuma an daidaita su, ko ba wani gana fi ba a nan wajen. An baka da umarni ka kyautata mahaifiya, ka kyautata mahaifi, ka yi da'a ga mahaifiya, ka yi da'a ga mahaifi. Amma kuma ita an keɓance mata wasu abubuwa guda uku wanda uba bai da su. An bayyana wannan ƙari kuma da wancan hadisi na Abu Hurairah radiyallahu anhu shi ma ko summa ummuka, summa ummuka, summa ummuka, summa abuka. Kaga uku ke. Anan Imam al-Qurtubi rahmatullahi alayhi yake cewa al-murad, abinda ake nufi anan, anna al-umma tastahiqqu ala al-walad al-hazz al-awfar, lalle uwa ta cancanta ga ɗanta rabo mafi cika min albirr, na nagarta da biyayya da da'a da hidima, wa tuqaddamu fi dhalika, sannan ana gabatar da ita akan wannan ala haqqil ab, akan haƙƙin uba, inda muzahama, in an samu tazahumi. An janna ko aga misali kamar wancan da muka karanta, wancan mutumin da ya tambayi Imam Malik rahmatullahi alaihi, mahaifina na Sudan, ya rubuta min wasu cewa in zo gare shi, mahaifiyata kuma ta hana ni. A gani asan mene? Tazahumi ko haƙƙin ya kamata a gabatar? Haƙƙin uwa. Haƙƙin wa ne? Uwa. Haƙƙin uwa inda muzahama, in an samu tazahumi, dole ne idan ka ƙaddamar da haƙƙin wani ɗaya zai rasa, to uba ya rasa, na uwa ya tabbatu. Ita ke da nawa? Uku. An gudu ba ce kare mahaifin ba shi ba ana in samu tazahumi ke, in an samu tazahumi. Alqadi Iyad a cikin littafin shi Ikmalul Mu'lim Sharh Muslim yana cewa zahabar jamhur, jamhurin malamai sun tafi ila annal umma, lalle mahaifiya tufaddal fil birr al ab, duk abin da ke nagarta ne ana fifita ta akan uba. Wakila wasu ma suka ce ya kunu birru masa ba, duk ɗaya ne zai musu. Sai ce wa naqalahu ba'dhum an Malik, wasu naqalto wannan idaidaita su daga Imam Malik, inda Malik ya ce abi abaka wala ta'si ummak. Sai ga kamar daidaita su Imam Malik yayi a wannan ɓangaren. Ana fahimta ko? Ma dai idan muka kalla wannan tsakanin waɗancan da suka ce daidaita su ake yi ba wanda ya fi wani, da kuma wanda suka ce ana fifita haƙƙin uwa akan na uba, waye dalilai ya fi goyon bayan su? Fifita uwa akan uba ko? Shi ne dalilin goyon bayan su duka na nasu Qur'an da hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An bai jannan ko? Haka suka yi. Zance na uku, su sun tafi akan tafsiri. Sai muka ce wa qad fassala ba'd ahli ilm, wasu daga cikin ma'abota ilmi ba sun tafsiri fi man yuqaddamu qawlu, wanda za a gabatar da maganan shi da ra'ayin shi inda ta'arud, in an samu cin karo tsakanin na mahaifi da na mahaifi. A huwa al-abu aw al-um, uba ne ko uwa, wanne za a gabatar a cikinsu? Wannan zance na uku na malamai wanda suka tafsiri. Faƙila wasu suka ce yambagi an yuqaddama ma fi taqwallahi wa da'atuhu, yana gabata a gabatar da abin da yake jin tsoron Allah ne da'a ne ga Allah. Sai a duba ganin wayannan guda biyu, Wane ne daga cikin uwa ne ko uba ne, umarnin su ba da ko ra'ayinsu, wanne ne yake cikin takawa zuwa ga Allah da a'a zuwa ga Allah, wanne yake a cikin su? To wanda nashi ne sai a gabatar da nashi akan wancan. An bayyana wannan ko? Shi za a duba abin uba ga abin da ya ba da wani abin ta ba da, sai ka kalli umarnin uban ko ra'ayin uban ko shawarar uban da na uwa, wanne ne ya fi takawa kuma wanne ne da'a ga Allah, ba saban Allah ba ne a cikin shi. Sai ka kalla sai ga kuma a ce dukkan su ba saban Allah ba ne, amma wanne ne ya fi takawa zuwa ga Allah, wanne ne fi da'a zuwa ga dukkan su ba saban Allah a ciki, amma wanne ne fi? Sai ka gabatar da wannan akan wancan. In na uba ne sai a na uba akan na uwa, in kuma na uwa ne sai a gabatar da na uwa akan na uba. Su suna ganin cewa ba kowane lokaci ba za a gabatar da uwa akan uba, ba kowane lokaci ba ne. Ba mu kalla hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi kaidi ba ko man ahaqqun nas bi husni sahabati, jima ba sahabati, abota na da shi. In an ce abota ɗin nan, in ta kawo, ya kawo ra'ayi, ya kawo shawara, ya kawo umarni da abin da ya kama da wannan, wanne ne zan fi kyautatawa? Sai ce ummuka, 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 sannan ce abuka. Ta yi wajen cewa ce a gabatar da wanda yake taqwallahu wa da'ati, wannan ba shi ba ne misali ke. Wannan ababin da zai zo in uwar ta umarce ka saban Allah, uban ya umarce ka da da'a, wannan zama babu da'a ga abokin halitta cikin saba Allah ko la ta'atul makhluq fi ma'asil khaliq. Dan ba ga umarnin uban ba duka, sai a ga umarnin uban a ɗauka aiki da shi. Amma idan mun sun baka umarni dukansu, ko da na uban kamar shi ya bi kamar na mahaifiyar ka mahaifin, in muka lura da zahirin hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana wuta ko? Sai suka ce kuma idza kana al'amr muta'alliqan bis suhbati al-hasana, idan umarnin ko al'amarin yana ratayuwa ne da an abokantaka kyakkyawa, to nan fa tuqaddamu al-ummu ala al-ab, za a gabatar da uwa kan uwa ne suhbatul hasana. Uba ya ce kaza, uwa ta ce kaza, ai na uwar shi misali kenan, dan kamar wancan da wancan yaro, baban ya ce yanzu, wata ce kai je, ai dole a nan na uwar ya kamata ya ɗauka, shi ne su ba hasana. Ko uba ya kawo mace ga ta nan ka aura, ita ma wata kan ƙwallon ka auri wannan, dukkansu kuma sun cancanci aure su, ma'abuta addini ne dukkansu. To sai ka ɗauki na uwa ka iyalin na uba daga ake. Me yasa? Ai sirika matarka ta fi mu'amala da mahaifiyarka sai da mahaifinka. Haka nan ka zaɓa mata, ka zaɓa ɗin don a zauna lafiya. Wannan shi maka misali abu shi kuma haƙuri. Ƙaru sai suka ce masu wannan fahimta kenan, iza ta'azzara haqqul walidaini jami'an, idan wanda ya ba da umarni, wanda ya ba da umarni duk guda biyu ya gagara, bi an yata'azza ahaduhuma bi mura'ati haqqil akhar, idan ka kula da haƙƙin ɗaya, ɗayan zai cutu, to ya za a yi kenan? Sai suka tafi da annabi suka ce ya tarajjahu haqqul ab, haƙƙin uba shi zai yi rinjaye fi ma yarje cikin abin da ke kuma ila ta'azim wal ihtiram, wajen girmamawa da mutuntawa, li'anna nasaba minhu, domin dangantaka gare shi ce. Wannan kuma daidai ne wannan. In ka Allah gani yanda muke girmama iyayenmu maza ba haka muke wa iyayen mata ba, saboda sabo da su. Ba haka misali kenan akai ba. Za ka kana dan jayayya da mahaifiyarka, a'a ba aka misali kenan ake, amma ba yi ba. In ma ƴaƴa ne mata ta sa yan mamanta ko ta sa kakan mamanta, kuma ko ba ta sha ko misali kenan ake, kuma ta ba ka ne bayar Allah ba wanda misali kenan ake. Wayar ka ba a ɗauka ko ana ɗauka, ita ko su ta ɗauka wayarta.
Ba ana yi ba? Ta zama ta'azim. Dalili kuwa, ai ana danganta ka zuwa ga mahaifinka ne, da kana ado da mahaifinka ne. Da aka ce kai baka da uba, ai an ka cutu misali kenan ko? Ta ce a ƙasar Hausa ce kai shege ne. Haka nan uba ya maka ado, ya maka riga, ya maka wando. Ta fuskan at-ta'azim wal ihtiram uba. Suka ce tarajjal haqqul um, sannan kuma haƙƙin uwa zai rinjaye fi ma yarju ila al-khidma, wajen hidima. Baba ce zo ka mu wanki, uwa ta ce zo ka je kasuwa, to a je wanke ka je kasuwa tukuna ake wajen hidima kenan ko? Wani in'am da kuma ni'imtarwa. Baba ya ce sayo min burodi, uwa ta ce ka so min nama, kuma kuɗin nama kake da shi ko so nama, baba ya haƙuri. An bai janna ko ka so naman ka bata, baba sai ya haƙuri. Walaysa alahu shay'an. Da a ce da uwa da uba duk sun tambaye ka ban ₦1,000, uba kuma ce ban 1,000, kuma ita ɗaya ke da shi, to ba da abil iqal um, ka ba uwa, a baka haƙuri tana je kasuwa an dawo tukunna. An bayyana wannan ko? A ga duk wannan ba ila zai kasance ne in ba a tare ko? Mafi yawanci idan ana taron, uwar ma ce ba baban naka, an su bayan Allah ne su, a ce ba shi. Amma in ba a tare ne, to shi za ka ana samun jayayya ko? To shi ne wannan zai auku misali. Amma ana tare, za ga mafi yawanci ma in ta kira ka, baban ya kira, jika baban ka je ka dawo tukuna ne. Abin ta misali tana iya sanar da haƙƙinta akan haka. An bayyana wannan. Amma idan ta cije ko ana taron, to ka sani Allah ne bata, kakkai jayar magana Allah. Sannan kuma shi yaron kar ku sa shi a cikin tsakan mai wuya in yi umarnin Allah. An ce uwa aka ce misali kenan ko? In yan masana sai dawo wajenka duka ake. Kuma mafi yawancin ga ana haka din, ana tare ana jayayya, baka sauke musu haƙƙin su da yake gare ka, baka duka maka da wahala, duka maka da wahala duka ake. Almuhimmi dai wallahi iyaye suna da daraja, suna da ƙima a wajen mafi kuma fice daga cikin su uwa tana da ƙima, tana da daraja. An bayyana wannan. Yace qala al-fuqaha, wannan magana ce ta ainihin al-imam al-Turtushi, ɗaya daga cikin manyan malaman malikiya, yana cewa da yawa daga cikin malamai na fiqh waɗanda suka sharhin hadisin nan suna cewa tuqaddamu al-ummu ala al-ab, ana gabatar da uwa akan uba fil nafaqati, wajen ciyarwa. Ka je ka samu abinci, abincin nan mutum ɗaya zai isa, ba mamanka. Idza lam yakun inda ladhi illa kifayatun ahadima, in ɗan bai da wani abu sai abin da ɗaya ne zai samu kawai, to kawai mahaifiyarka. Haka ana gabatar da uwa akan uba wajen annafa. An ce annafa a nan a larabci ya haɗa duk abin da ake buƙata don a rayu, shine as-sakan wal kiswa wal it'am, wurin zama, tufafi, abinci, duka sha kira annafaqatu. Allah mutum ne yake da sa'atin min sa'ati, ba abinci Allah yake nufi a nan kawai, ana magana matar kan ne ko ba abinci Allah yake magana kai ba. Annafaqa duk abin da ke buƙata, har su gazar da jambaki da komai duka yana ce nafaka duka ake, da ɗinki da takalmi da komai duka da ake buƙata da a rayu don ta zanto mace, da wurin zama da komai duka ya shiga cikin wannan, shi ma haka ne. Sai ce ana gabatar da uwa akan uba a wajen nafaka idza lam yakun inda alwalad, in babu a wajen yaron illa kifayat ahadima, sai abin da ɗayan su ne zai samu kawai, li kasrati ta'abiha, saboda yawan wahalar uwa ɗan alai akan yara. Duk ɗawainiya da mahaifinka yake da kai bai kai na mahaifiya ba. Wa shafaqatiha, Da kuma irin tausayinta gare ka. Wasu matan ma tausayin sai ka wuce kima, ba ma sa iya ganin laifin yaran su, ba ma sa iya yaran su faɗa in ya aikata abin da bai da kyau. Kullum suna ta hanyar goyon bayan shi ko wani abu ya aikata, sun wuce iyaka a wa khidmatiha, da kuma hidimar take maka, wa mu'anatu mashaq fi hamli, da kuma yanda uwa ɗin take runguman tsanance tsanance wajen ɗaukar cikinka, summa wad'i, san haihuwar yaro, summa irda'i, sannan shayar da shi, summa tarbiyyati, mai tarbiyya, wa khidmati, da mai hidima dai, wa mu'alajati awsafi, da kuma tsaftace duk dattinsa, yi fitsari, yi bayan da duka, yi tumbuɗi, duk ga sunan da yi amai, duk uwa shi take. Wani ma idan Allah ta'ala ya kaddara mishi hanyar samun kuɗin ba a gari yake ba, shi ita uwar tana nan garin Kaduna, shi kuma yana Abuja ko yana Lagos, sai an yi sati 3, wani mafi karanci sati guda sannan ya dawo. Duk wahalhalu kai yara makaranta da duk ita take da kula da su, shi yana can yana neman kuɗi, shi ma fa ya zo mai kyau, shi ma yi da in ba kuɗin duk ba za ta wannan aiki ko za ta yi misali kenan aiki duk ba zai yi. To shi aka ce a ƙaddamar da ita akan mahaifi in an samu tazahumi, an samu ta'arudi. An bayyana wannan ko? Duk akwai wannan. Kaga duka wannan yana mana nuni akan wannan. In ka ɗauki littafin Aljami fi Sunan wal Adab wal Magazi wat Tarikh na al-Imam Abu Zaid al-Qayrawani, ya buɗe babi akan wannan magana mai kyau da ake. In ka ɗauki Aljami fil Adab na al-Imam Ibn Abdul Barr, shi ma bayani akan wannan abu duka. In ka ɗauki Birrul Walidain na Imam Babushi, shi ma duk ya kawo wannan zantuka daga ake akan maganin wabil walidaini ihsana, musamman ma bir walidaini Imam Babushi din ya kawo wannan maganin wabil walidaini ihsana da kuma albir ga iyaye, duk ya bayani wannan abubuwa. Mu za ga asarai na magabatan masu ban ƙayi ƙwarai da gaske wajen mu'amalarsu da ainihin iyayensu. Ko ka ɗauki Tahzibu Siyar min A'lam Nubala, tahzibi ne ba siyar ɗin ba mai yawan mujallan ja'a, wannan tahzibin shi da mujalli guda huɗu, shi ma akwai inda ya buɗe wasu firisa can wajen maganin birwal na magabatan mu, inda suke mu'amala da ainihin iyayensu, musamman kuma iyaye mata, inda su ne ake mu'amala a gida kowane lokaci ana tare da su. An mai janna ko? To Allah mu lokaci yayi, bar mu dakata akan wannan kamun shiga cikin asari na gobe insha Allah za mu dora akai in Allah ya so da akan da wannan mufadala bainal ab wal um za mu ji su insha Allah zuwa ga wannan an dora gobe in Allah ya kiyaye mu.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi, ya ƙara wa rayuwa albarka, ya shiga magabata. Tambayar za mu tashi akan ta tambaya ta uku, ko in ce tambaya ta farko a yau, yake cewa: "Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Malam, menene hukuncin wanda aka bashi abu domin ya raba wa mabukata, sai ya duba ya ga ai shi ma yana cikin buƙata, kawai rufin asiri ne yasa ba a gane yana da buƙata, sai kawai ya riƙe wannan dukiyar ya yi amfani da shi ga iyalansa, shin akwai laifi gare shi?"
In abin yana da yawa ya ɗiba sun ba su da mutane, amma in wala Allah cin mutum ɗaya da mutum biyu sai ya riƙe ɗin duka kai, saboda wancan hadisi na manzo sallallahu alaihi hadisin Bukhari da Muslim, wannan mutumin nan da ya taki iyalinsa da rana cikin Ramadana, manzo Allah yake ci mishi ya yanta baya bai da bayan da zai yanta, ciyarwa, azumi duka. Aka kawo kwano na abinci maza su gashi, je ka sadaka da shi ga mabukata. Sai ciyar da to ai a faɗin garin Madina ba wanda yake ne buƙata. Ya ce to je ci. Haka ne ashe kenan in an ba ka farwa mabukata kuma kana cin mabukata din, kuma abin ba wadatacce ba ne shi, ta mai wadatacce ne kace wani babu laifi misali kenan. Amma in yana da yawa Ka ɗiba ka mabukata ɗin, kai ma kuma ka riƙe wanda kai ma za ka cike da iyalan na ko. Amma babu na an alwara, duk ƙanƙantar shi ɗin ka ɗauka ka ba da ko ɗan yasan sai ka ga sauran duka kai dai ka ba da ɗin misali kenan ko. Wannan shi ne babu na wara'i, wannan kuma shi ya fice, wallahu alam ko.
Na'am, wanda ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa shidda alkhairi. Don Allah, menene hukuncin wanda ya kaurace wa mahaifinsa bayan ya bayyana ƙarara cewa mahaifin nan nasa yana bibiyarsa da sharri?
To, ba mu san irin sharrin da mahaifi yake bin shi da shi ba. Bai faɗa wa misali baki na ake. In haka ya kasance in mahaifi yana banka da sharri, in ba sharrin ila na kashi ka ba ne ko salwanta da wata gaba taka ko abin da ya kamata, wanda bai kamata ka ƙaurace mishi ba. Sai dai wala Allah ƙauracewa ta wajen zama, ila kana gidan ka tashi ka kuma wani gida, amma kowane lokaci ka zo kana duba shi, kana mishi alkhairi, kana kyautata mishi. Ƙauracewa ga baki ɗibin kulliya wannan ba daidai ba ne shi ake, bai kamata hakan nan ba. Sai dai in zai kai ila fitar da ranka ko salwantar da wata gaba taka, kaga wannan kana iya guduwa abinka. Amma in magana da baki ne wannan kaka ƙaurace mishi, zai bayyana wa mutane abin da yake faɗi akan ka ba haka kake ba. San ma an ga kana zuwa kana kyautata mishi, kana mishi alkhairi, kana mishi abubuwa da ake dan ana samun iyaye irin wa'annan, duk abin da zaka yi kuma ba sa ganin shi, kuma kai haka Allah ta'ala jarraba ka, sai ka haƙuri. An bai jannan ko abin da zaka kenan. Amma in ba wa'annan ba ne, to bai kamata ka kaurace shi kaurace ta gaba ki ba, bai kamata haka nan ba gaskiya.
Na'am, wanda ke cewa assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya. A karatun jiya malam kayi ishara cewa dole ne mutum ya fifita mahaifinsa sama da malaminsa. To menene hukuncin ɗalibin ilimi wanda yake fifita malaminsa sama da mahaifinsa saboda mahaifin nashi bashi da ilimi?
Eh, wannan kuskure ba daidai ba ne. Ai mun karanta ai gama aya kaga aya yanzu ai ko la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Kuma a siyaƙin aya malami an jeranto su ne tartibi wajen haƙƙi, daga haƙƙin wannan sai wannan, wannan sai wannan. Ma'ana na farko ya fi haƙƙi, sannan na biyu, sannan haka har zuwa ƙarshe. Haka ya ce fa wani walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna. Dukkan mutane har aka kawo iyaye ko sannan aka kawo dangi, aka kawo maraya. Marayan nan ana nufin shi marayan da yake ba danginka ba, wanda ko za ka riƙe shi. Amma in maraya ne na wanka ko ƙaninka, ya cikin danginka. Aka ce miskinai kuma, sannan aka ce sauran mutane. A da a tartibi haka suke duka. Haka babu yanda za a yi malaminka ya fifita akan mahaifinka, ba zai yi ba ne. Haka idan malaminka ya kira ka, mahaifinka ya kira ka, amsa kiran mahaifinka, ala malamin ka ba shi haƙuri, baba ya kira ni. Malamin ma idan ya san haƙƙin iyaye zai ce amsa kiran mahaifinka sannan ka zo. Mun fi karanta a jiya ko wasu asarai, wasu daga cikin magabatan, za mu karanta kuma nan gaba ma wasu sashi akan wannan abin. Ilimi na zamtowa malami, ilimi farin kifaya ba na aini ba, uwar shi ta hana shi tafiya kuma ya zauna sai da tara su sannan tafi. An ban wannan ko za ka ba buƙatar wannan abu in dai iyayenka su ne abin fifita son da mahaifin malaminka. An ban wannan ai da iyaye ake ado, ba da kowane irin mutum. A ce wannan mahaifinka ne, da shi ake jingina ka. Musa Yusuf ko a baka Yusuf misali kenan ake, amma a kira ka Musa ba san mahaifinka ba, ai aibi ne gare ka. Kuma uba ɗaya ake samu a duniya, amma malamai ba ai suna biya ko suna biya duka ake. Haka malami yana da haƙƙi a kanka ta fuskar mutunta shi, ya koya maka addini, ya koya maka abubuwa misali kenan kai, amma ai suna da girman haƙƙi a kanka sama da malaminka. Sai dai in sun baka umarnin da ya saba shari'a, to nan ba za ka yi ba. Amma wannan ko wannan da shi insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.